أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
وأما ثمود, amma su samudawa, fahadainahum, sai muka bayyana musu da hanya ta shirya. Fastahabbul ama alal huda, amma sai suka zaɓi kafirci akan shirya. Fa akhadathum sa'iqatul azabul hun, sai tsawar ta azaba wadda take mai wulaƙantarwa ta kama su, bima kanu yaksubun, saboda sababin abin da suka zama suna tsururuta. Na'am, shine Jibril ya zo ya musu tsawa ga baki ɗinsu, Allah ya halakar da su.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ya ce wannan jainar lazina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce muka tseratar da wa'annan da suka yi imani daga cikinsu, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna shayin Ubangiji. Allah ya tseratar da su da annabinsu shine Annabi Salihu.
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار وهم يوزعون.
Ya ce ka tuna a ran da ake tattara maƙiya Allah, su ne kafirai, zuwa wuta, a halin su ana kora su zuwa wuta.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Hatta iza ma ja'uha, har sai yayin da suka zo mata, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'maluna, sai majiyansu da idanuwansu da fatunsu su yi shaida a kansu da abin da suka zamo suna aikatawa, su za su yi musu shaida. Na'am.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wa qalu lijuludihim, za su ce ga fatunsu ko kwa su gaɓɓinsu da suke shaida a kansu, lima shahidtun alaina, me yasa ku yin shaida a kanmu ne? Qalu an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay'in, ai Ubangiji wannan da ya sanya furci a cikin kowane abu, shi ya sanya furci a gare mu, mu ya sanya muka dinga furci. Wa huwa khalaqakum awwala marra, shine wanda ya halicce ku a farkon karo, yawa tun babu ku ya kage ku ya halicce ku. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ne kuke komawa. Na'am.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما
Kuntum tasturuna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum. Ai ba ku zamo kuna buya dan kada majiyanku da idanuwanku da fatunku su yi shaida a kanku ba. Walakin zanamtum, sai dai kawai kuna zato ne yayin ɓuyan naku lokacin da kuke aikata mugayen laifuka, kuna zaton cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai san yawa yawan abin da kuke aikatawa ba.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرديكم فأصبحتم من الخاسرين.
Wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum. Wannan zaton naku shine zatonku da Ubangijinku. Ardakum shine abin da ya halakar da ku. Wannan zaton da kuke yi da Ubangiji shine abin da ya kora ku zuwa ga halaka. Fa asbahu min al-khasirin, sai ku zama kuna daga cikin wanda suka tababbu. Fa asbahatum min al-khasirina, sai ku zama kuna daga cikin wanda suka tababbu. Na'am.
لئن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Fa in yasbiru fannaru maswal lahum, ko dai su dauri to wuta dai ita ce makomarsu. Wa in yasta'tibu, idan suka nemu a yardar da su, fama hum minal mu'tabina, su ba ababen yardarwa ba ne. Ko kuma idan suka nemi cewa a dawo da su zuwa duniya, su ba ababen dawowa ba ne. Na'am.
وقيدنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Innahum kanu khasirina. Ya wa qayyadna lahum qurana'a, muka kaddara musu qurana a shaydanu, fa zayyanu lahum ma baina aydihim, sai suka ƙawata musu abin da yake gaban su na lamarin duniya da bin shahawowi, wa ma khalfahum, da kuma abin da yake bayan su shine na sha'anin lahira. Suka ƙawata musu cewa ai babu tashin alkiyama, ba za a tashi alkiyama ba. Wa haqqa alaihimul qawlu, sai faɗi da azabar Ubangiji ya tabbata gare su fi umamin halat min qablihim, a cikin jimlar al'ummatai waɗanda suka halaka, aka halakar gabaninsu daga cikin aljanu da mutane. Innahum kanu khasirin, haƙiƙa su sun kasance khasirina, taɓuɓɓu ne. Na'am.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru, wa'annan da suka kafirce suka ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta alqur'ani, la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi, kada ku yi sauraro ga alqur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, wal fihi, ku zo da hayaniya a cikin sa, la'allakum taglibun, ko dai cewa ku za ku rinjaye shi ya zama yayi shiru gabarin karatun alqur'anin da yake yi. Idan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo na karanta alqur'ani, to da musulmai har waɗanda ba musulmai za su dinga sauraron manzon Allah, suna jin irin alƙur'anin da yake yi. To shi kuma Abu Jahalin sai ya zo sai ya ce wai a dinga hayaniya a wajen, sai sa a yi ta hayaniya, a yi ta hayaniya, wai dan ko za su rinjayi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya daina wannan karatun. To mu je.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce falanu ziqannal ladina kafaru azaban shadida, wallahi lalle za mu ɗanɗana wa'annan kafaran azaba mai tsanani, kuma wallahi za mu sakayya musu mafi munin abin nan da suka kasance suna aikatawa. Zalika.
ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد.
Zalika
جزاء بما كانوا بآياتنا
Zalika, wannan azaba, jaza'u a'da'illahi, ita ce sakamakon maƙiyan Allah, annaru, ita ce wuta. Lahum fiha darul khuldi, gida na dawwama ya tabbata gare su a cikin wuta. Jaza'an bi ma kanu bi ayatina yajhadun, sakamako saboda kasance wasu suna musanyawa da ayoyinmu, shine alqur'ani.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Na'am, yajhaduna, suna musuntawa. Wa qala allazina kafaru, wa'annan kuma da suka kafirce za su ce idan sun shiga wuta, Ubangiji ka nuna mana wa'annan da suka batar da mu daga cikin aljanu da mutane, mu sanya su a ƙarƙashin diga-diganmu domin su zamo suna daga cikin can ƙasan ƙasan wuta. Yawwa, suna da can ƙasan wuta, ma'ana don su zamo su ne masu tsananin azaba. Shine ya ce an ce shine Iblis kenan da kuma ƙabila, wanda su ne shi Iblis shine farkon wanda da shi da ƙabila su ne farkon wanda suka fara sunnanta wato saɓawa Allah a ban ƙasa. Shi Iblis shi ne fara sun gurinsa abin da aka fara saɓawa Allah da shi shine hassada, hassada da kuma girman kai da ya yi ga barin yin sujada ga Annabi Adamu. Shi kuma ƙabila shine farkon wanda ya fara sunnanta yin kisa a ban ƙasa, da ya kashe ɗan uwansa shi Habila. Na'am. Innal ladzina qalu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, haƙiƙa wa'annan da suka ce rabbuna Ubangijinmu Allahu shine Allah, summa istaqamu, sannan suka daidaita, suka yi istiqama ala tauhidi akan kadaita Ubangiji da waninsa daga abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta musu. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sakkowa gare su a yayin mutuwarsu, ko kuma wasu malaman sun ce a halin rayuwarsu, wasu kuma malaman suka ce a halin fitowa daga kabarinsu. To amma nan shi abin da mahalli ya faɗa cewa ya ce indal mauti, a yayin mutuwarsu suna sakkowa gare su, Allah ta khafu, suna ce musu Allah ta khafu, kada ku ji shayi, kada ku ji tsoron mutuwa da abin da yake bayan mutuwa, wala ta hazanu, haka nan kada ku damu akan abin da kuka bari a baya, na iyali ne, na 'ya'ya ne, abin da kuka bari a baya duk wannan kada ku damu, mu ne za mu maye muku gurbi a kansu. Wa abshiru bil jannati, kuma ku yi bishara da aljanna allati kuntum tu'aduna, wanda aka yi muku alƙawari. Shine kaga can cikin hadisin Ubadat bin Sabit, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, to shi ma Ubangiji zai dinga son haɗuwa da shi. Idan kuma duk wanda yake kin haɗuwa da Allah, to shi ma Allah zai dinga kin haɗuwa da shi. To a cikin wannan hadisin sai da Aisha take cewa to ya Rasulullah, ai ba wanda yake son mutuwa, kowa yana son rayuwa, ba wanda zai so mutuwa. Sai yake cewa ba haka ba ne, shi mumini yayin da ya zo mutuwa, idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buɗe masa, aka buɗe masa ya ga irin abin da yake gabansa na rahamar Ubangiji, na daɗi, na ni'ima da zai shiga, to a lokacin mumini sai dinga son ai maza ma ya tafi lahira, sai dinga Allah Allah a tafi da shi, a tafi da shi. Yawa, to shine sai shine Allah ya so haɗuwa da shi, shi ma ya so haɗuwa da Allah. Shine kaga can cikin hadisin nan da yake cewa idan an ɗauko gawa, in ma ya zamo alheri ne kuke ɗauke da shi akan wuyayenku, in ma ya zamo sharri ne kuke ɗauke da shi akan wuyayenku. Idan alheri ne, idan ran mu gawan mumini ne kuka ɗauko, to zai dinga cewa zai dinga gaggawa yana burin ku kai shi, ku kai shi.
Idan kuma wanda yake ba mumini ba ne, shi kuma zai dinga cewa ya laitani, zai dinga cewa kai cansa, kai cansa, ina za ku kai shi, ina za ku kai shi. Yana ta jin tsoro saboda abin da yake gani na azabar Allah wanda zai je tarar. Na'am, nahnu awliya'ukum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Nahnu awliya'ukum, mu ne majibantanku fil hayatud duniya, a cikin rayuwar duniya, wa fil akhirati, da lahira. A lahira ko muna tare da ku har zuwa shiga ku aljanna. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, haka nan abin da rayukanku take marmari take sansa ya tabbata gare ku a cikinta. Wala kun fiha ma tad'un, abin da kuma ku da kuke nema kuke neman sa to na ni'ima, to wannan ya tabbata gare ku a cikinsa.
نزلا من غفور رحيم.
Wannan masauki ne, sauka ce daga Ubangiji wanda yake mai gafara, wanda kuma wanda yake mai jin kai.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ya ce babu ɗaya mafi kyan faɗi daga wanda yake kira zuwa ga Allah, ma'ana yake kira zuwa ga a kaɗaita Allah kuma ya yi aiki nagari. Wa ƙala, ya ce inna ni minal muslimina, haƙiƙa ni ina daga cikin musulmai. Shine aka ce ita wannan ayar ta sauka ne akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, saboda babu wanda ya haɗa wa'annan siffofi in ba shugaba ba, wanda yake kiran duniya. Daman Allah ya aiko shi ne domin ya kira kauni gabaki ɗaya zuwa ga Allah. Sannan kuma babu wanda ya aiki aikinsa yake abin yabawa irin shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma shine wa qala innani minal muslimina. Na'am, to kuma ta zage zatta akan dukkanin wanda yake mai kira zuwa ga Allah. Shi yasa shi wanda yake kira zuwa ga Allah yana kan gwadabe ne na gado na annabawa. Shi yasa shi malami wanda yake kira da abu Allah, abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yana kan wurasa ta annabi ne. Yawa, yana yin aikin annabawa ne, domin da'awa, kira zuwa ga Allah, aiki ne na annabawa. Shi yasa kaga al'ulama'u warasatul anbiya, su wanda suke su malamai masu da'awa zuwa ga Allah magada ne na annabawa. Na'am.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Yace aikata kyakkyawa ba sa yin daidai da aikata mummuna, ba sa daidaita. Yawwa, da abin da yake kyakkyawa da abin da yake mummuna ba sa daidaita. Idfa billati hiya ahsan, dan haka ka ije abin da yake mummuna da tada ɗabi'a wadda take mafi kyau, kamar fushi ka ije ta da haƙuri, kamar jahilci ka ije shi da abin da yake nauyin hankali da afuwa. Fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatan ka annahu waliyyun hamim, sai ka ga wannan wanda akwai ƙiyayya tsakaninka da shi sai ya zamo makusanci wanda yake masoyi. Yawa, saboda wannan tada wadda take kyakkyawa. Wa ma yulqaha.
وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم.
Wa ma yulqaha, ba wanda ake ba wannan tada illa alladhina sabaru, sai wa'annan wanda ya zama suna yin haƙuri, suna yin juriya. Wa ma yulqaha, babu wanda ake ba wa ita sai dai wa'anda suka ma'abuta sakamako mai girma.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Yace idan mai zunguri shine shedan ya zungure ka, ma'ana yi ma wasuwasi don ya juyar da kai daga wa'annan tadodi wanda suke kyawawan tadodi, fasta izbillah, to ka nemi tsari da Allah. Yawwa, sai ka nemi tsari ga Allah. In ka nemi tsari da Allah, shi kuma Ubangiji sai ije ma sharrinsa. Innahu, haƙiƙa shi Allah, huwa sami'u, shi mai ji ne da abin da ake faɗa, al'alimu, kuma masani da ayyukanku.
ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji wanda suke dilala akan girmansa, akan kaɗaitakarsa, shine halittar dare da kuma yini da rana, da yadda aka hore rana, wal qamar da kuma wata. La tasjudu lishamsi, Allah ya ce kada ku dinga yin sujjada ga ita rana, ko ku yi sujjada ga wata. Wasu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujjada ga ubangijin wannan da ya halicce su, wanda ya halicci rana, ya halicci yini, ya halicci shi wata, ga shine za ku dinga yin sujjada. In kuntum iyyahu ta'buduna, idan kun kasance shi kadai ne kuke bautawa.
فإن يستكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Ya ce idan suka yi girman kai gabarin yin sujada ga Ubangiji shi shi kadai, to ai wa'annan wanda suke gurin Ubangijinka su ne mala'iku, yusabbihuna, to ai su suna yin tasbihi ga Ubangiji, suna tsarkake Ubangiji, suna yin tasbihi gare shi billeli wan nahara, a dare da rana, wahum la yas'amun, su ba sa kosawa, ba sa kosawa ga barin yin tasbihi ga Ubangiji, ga barin tsarkake Ubangiji. Na'am.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها ماء اهتزت وربت إن الذي أحييها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayatihi, hakan ne na daga cikin ayoyinsa wanda suke dilala, suke nuni akan za a tashe ku bayan kun mutu. Yace annaka talardu khashi'atan, haƙiƙa kai kana ganin ƙasa khashi'atan, bushashshiya, babu tsirrai a kanta. Fa iza anzalna alaiha ma'a, idan muka saukar da ruwa a kanta, to sai kaga ta motsa, warabat, sai kaga ta daga ta buɗe. Innal ladzi ahyaha, haƙiƙa wannan da ya rayar da ita, da tana ƙasa busasshiya, ya rayar da ita ta buɗe, tsirrai suka fito, to limuhil mauta, Allah shi ne mai rayar da matattu. Innahu, haƙiƙa shi Allah, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقي في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Haƙiƙa wannan da suke karkatawa a cikin ayoyinmu, shine ma'ana suke yin suka a cikin ayoyinmu, shine alƙur'ani, la ya khafawna alaina, ba za su ɓuyan mana ba, in ji Allah. Yawa, ba za su ɓuyan ba, za mu saka ya musu. Yanzu wanda aka jefa shi a cikin wuta shi ya fi alkhairi, ko kuma wanda zai zo ranar tashin alkiyama yana cikin aminci? To ku aikata abin da kuka ga dama, wannan tahakkumi ne ake musu, ku aikata abin da kuka ga dama. Shi dai hakika Ubangiji mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Hakika wannan da suka kafirce da alkur'ani a yayin da alkur'ani ya zo musu, to za mu saka ya musu. Hakika shi alkur'ani littafi ne azizun, wanda yake mabuwayi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Ya ce la ya tihil baɗulu, barna ba ta zuwan masa, min bai na yadai, ta gabansa, wala min khalfihi, ko kwata bayansa, barna ba ta zuwan masa. Tanzilin, abin saukarwa ne daga wanda yake hakimin, gwani Allah, hamidun, wanda yake kuma abin yabawa a cikin lamarinsa.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو بنميم.
Ma yuqalu laka, ba abin da ake faɗa gare ka ya Rasulullah na sha'anin ƙaryatawa da su wa'annan kafirai suke yi, face kwatancin abin da ake faɗa ga ma'aika a gabaninka. Wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana rarrashi ga manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yawa, inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, lazu magfiratin, ma'abocin gafara ne ga mumine, kuma ma'abocin uba ne mai raɗi ga su kafirai.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي؟ قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى، أولئك ينادون من مكان بعيد.
Na'am, walau ja'alnahu, da a ce mun sanya shi alƙur'ani ya zamo abin karantawa ne wanda yake a ajamiyan bagwari, ma'ana da wani yare wanda yake ba na larabci ba, ai da sai ka ji su wa'annan kafiran da sai su ce, to me ya hana a rarrabe ayoyinsa, a rarrabe shi yadda za mu fahimce shi? Yanzu abin karantawa wanda yake bagwari ba na larabci ba, kuma ga annabi wanda yake balarabe, da haka za su faɗa. Ƙul, don haka ka gaya musu ya Rasulullah, huwa lillazina amanu hudan wa shifa'un. Shi alƙur'ani shiriya ne ga wayannan wanda suka yi imani, shiriya ne gare su daga ɓata, wa shifa'un, kuma waraka ne daga jahilci. Wallazina, su wa'annan, la yu'minuna, da ba su imani ba, fi adanihim waqarun, akwai wani nauyi ne a cikin majiyansu. Yawwa, wani nauyi ne Ubangiji ya toshe kunnan nasu, ba za su iya jiji na yadda ba. Wa huwa alaihim aman, shi kuma alqur'ani makanta ne a gare su, don haka ba za su iya fahimtar abin da yake cikinsu ba. Gashi dai da larabci ne, su larabawa ne, ana karanta musu shi, amma ba za su iya fahimtarsa ba. Wala'ika, wa'annan, yunadawna, ana kiransu, min makanin ba'idan, daga bigire wanda yake mai nisa. Yawa, ma'ana an shabbaha su ne a nan kamar su ababen kira ne daga bigire wanda yake mai nisa, ba sa iya jin abin da ake ga musu, kuma ba za su fahimci irin abubuwan da ake kiransu zuwa gare shi ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب.
Na'am.
من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد.
Walaƙar atena Musa alkitaba, Allah ya ce haƙiƙa mun bawa Annabi Musa alkitaba, littafi shine at-taura. Fahatulifa fihi, don haka sai aka yi saɓani a cikinsa, wasu suka gazgata suka yi da abin da yake cikinsa, wasu kuma suka ƙaryata, kamar yadda aka yi akan sha'anin alƙur'ani. Ubangiji yana rarrashin manzon Allah, yana ga masa irin abin da aka yi ga Annabi Musa. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, da ba dan kalma wadda ta rigaya daga Ubangijinka ba, ta hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana jinkirta hisabi da kuma sakamakon su, Ubangiji cewa ya jinkirta shi sai a ran tashin alkiyama, laqudiya bainahum, to wallahi da sai a yi hukunci tsakaninsu, da hukunci za a yi tsakaninsu. Wa innahum, haƙiƙa su wa'annan masu ƙaryata wannan, lafi shakkin minhum murib, suna cikin kokonto da shi alƙur'ani wanda yake mai afkar da kokonto a cikinsa. Man amila salihan fali nafsihi, wanda ya aikata aiki wanda yake nagari, fali nafsihi, wannan ya tabbata ga kansa, kansa yi wa. Wa man asa'a, wanda kuma ya zo da mummunan aiki, to fa alaiha, shi ma ya tabbata wannan ga kansa. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka bai zamo bi zallamin lil abid, bai zamo mai zaluntar bayi ba. Ubangiji baya zaluntar bayi.
Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk wanda ya wani aiki ko da kaman ƙwayar zarra ne na alkhairi zai gan shi, idan kuma yi shi ko da na ƙwayar zarra ne na shari shi ma ya rahu zai gan shi. Na'am.
إذ يرد إليك الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بإذنه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما جئنا من شهيد.
Na'am, yan uwa, kamar yadda aka sani yau shine ranar 17 ga watan Ramadan, wanda irin wannan rana mai albarka aka yi nasara, musulunci yi nasara wanda ba a taɓa samun nasara a musulunci irin ta wannan ranar ba. Ba a taɓa samun nasara irin ta wannan ranar ba. Shine ranar da aka yi Badar. Wato duk musulmi ya cancanta idan aka ce wannan rana ta zo, to lalle ya nuna karsashinsa, ya nuna farin cikinsa, ya nuna alherinsa, ya nuna ƙaunarsa, ya nuna munna da cewa a wannan ranar an samu nasara ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga musulunci ga baki ɗaya. Dan nasara ce ta musulunci. Kuma a jinjina wa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman su wannan adadi 313 wanda suka halarci Badar. Wannan rana ba ƙaramin girma ne da ita ba. Shi yasa duk sanda aka ce wannan rana ta zo, yawanci a karatukan mu a nan zawiya ko yaya ne muna ɗan dakatawa mu ɗan faɗi wani abu kaɗan wanda ya shafi wannan rana ta Badar. Wannan rana ba ƙaramin alheri ba ne. Kamar yadda aka sani, shi Badar, yaƙin Badar da aka yi lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama bacin an yi hijira an koma Madina. To a cikin shekara ta biyu da hijira, su mushrikai sun kasance suna zuwa suna wucewa ta Madina domin yin fataucinsu, suna wucewa su tafi ƙasar Sham. To akwai fitowa da su kafirai suka yi, suka zo za su wuce ƙasar Sham domin yin fataucinsu. To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi izini da a fito a bujira zuwa gare su, saboda a can Maka sun riƙe matan sahabbai da yawa, sun riƙe dukiyoyinsu, sun riƙe abubuwansu. To kaga dole a bujira zuwa gare su, ko dan za a samu abin da yake hannunsu ya zama yayi daidai da abin da suka riƙe wa sahabbai. To an fito sai aka tare sahabbai sun riga sun wuce, su mushrikan sun riga sun wuce. To shikenan sai aka dakata, aka saurari dawowarsu. To a dawowarsu ne sun to Abu Sufyana ne ya to da wannan ayari wanda ba a taɓa, yana daga cikin manya-manyan ayari na Ƙuraishawa wanda suka to da shi a cikin wannan tafiyar. To da ya to, shugaba kuma sallallahu alaihi wasallam ya to da sahabbansa wanda ba su wuce 313 ba ko 312 ko makamancin haka. Don haka fitowar ma da suka yi ba sun fito ne da niyyar yin yaƙi ba, kwata-kwata ba a fito da niyyar yin yaƙi ba. Shi yasa yawancinsu babu makamai a hannunsu, yawancinsu da yawansu babu abin hawa a cikinsu. To shi kuma Abu Sufyana da ya ga an to da wannan ayarin, to sai ya canja hanya. Hanyar da suka saba bi in sun to daga Magadina suke bi straight su tafi Maka, to sai ya canja, sai ya gangara, sai ya yi kewaye, sai ya bi ta wajejen can jihar Jidda, wajen Jidda ya yi yanke, ya yi zagaye, sai ya tafi Maka. To shugaba kuma sallallahu alaihi wasallam ya to da sahabbansa, to Allah ya kaddara suka to, aka to, shine yake cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi mun alkawarin ɗaya daga cikin tawagan nan guda biyu, ko dai wannan ayarin na Abu Sufyana ko kuma wancan ayarin na Quraisha. To su Quraisha daman su Abu Jahalin da suka cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aka Abu Sufyana ya aika musu cewa ku fita ku kare dukiyarku.
Ga fa abin da yake faruwa, na to dukiyoyinku suna cikin hatsari. Saboda haka Abu Sufyan, Abu Jahalin sai ya haɗa runduna, aka taho runduna mai tarin yawa, kusan mutum 1000 suka fito da dukiyoyinsu da wane ne da matansu. Ka san yaƙi inda mata an fi yin jarumta. Saboda haka suka fito kwansu da kwarkwatarsu. Shi kuma Abu Sufyana da ya canja hanya sai ya riga ya wuce har ya kusan shiga Maka. Saboda haka sai ya aika wa su Abu Jahalin yake cewa, to abin da nake sanar da ku, ku juya domin dukiyarku ta riga ta tsira. Abu Jahalin ya ce ba zai yiwu ba, yawwa ba zai yiwu ba, sai mun je filin Badar, mun je nan mun kafa tenti, sun sha giya a nan, sun yi abin da za su yi, sun yi alfahari domin kafirai sauran Larabawa su san cewa su ba matsorata ba ne. To ashe wuta ce take kiransu, jahannama ce take kiransu. Yawwa, shine ke cewa tsiyidukum Allahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Yawwa, to saboda haka su sahabbai sun fi son wannan ayari na Abu Sufyana, saboda shine in aka zo ga baki ɗaya ko murmurɗe su za a yi, shikenan a ƙwace abin da yake hannunsu. To Ubangiji ya riga ya kaddara abin da ya kaddara. Saboda haka da aka to akan hanya, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai dinga neman shawarar sahabbansa akan shi wannan yaƙin, saboda alƙawarin da aka yi a Aqaba na cewa su mutanen Madina sun ɗauki alƙawari cewa za su kiyaye manzon Allah, za su kiyaye annabi muddin shugaba yana cikin garinsu Madina. A wannan alƙawarin da suke, ba su yi alƙawari da cewa za su kiyaye manzon Allah ban aka fito daga cikin Madina. Alƙawarin da suka yi a Aqaba shine za su kiyaye manzon Allah yayin da yake cikin Madina, za su kiyaye shi kamar yadda suke kiyaye dukiyoyinsu da iyalansu. To kuma gashi yanzu an fito daga cikin wajen Madina. Na haka manzon Allah ya dinga shawara da sahabbansa. To a nan ne akwai Miqdad bin al-Aswad yake cewa, wallahi ya Rasulullah, ba za mu gaya ma irin abin da Banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa ba, suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila, suka ce ka je kai da Ubangijinka kai yaƙi, mu muna nan a zaune. Ya ce wallahi ba za mu gaya ma ba, mu za mu yaƙi a gaban ka, za mu yaƙi a bayan ka, za mu yaƙi a bayan ka, za mu yaƙi a daman ka, za mu yaƙi a hagunka. To an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai wannan abin ya faranta wa shugaba. To da mun shi shugaba abin da yake so, so yake ga mutanen Madina sun yi magana. To Sa'ad bin Mu'adh sai ya tashi ya ce, ya Rasulullah, ina ganin da mu kake nufi ya Rasulullah. Yace to wallahi ya Rasulullah, ko da wannan ruwa ne, wannan tekun ka ce mu kutsa, wallahi za mu kutsa tare da kai. To an ce aga manzo Allah ya yi farin ciki da magana shi Sa'ad bin Mu'adh. To aka dai aka tafi har aka je nan filin Badar. A gurguje, su mushrikai ga tarin su can, su kuma nan mutanen sahabbai suna tare da shugaba alaihi salatu wassalam. Akwai irin su Umayyah bin al-Khalaf, wanda shi daman bai niyya fitowa ba kamar yadda kuka sani, saboda lokacin bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam an yi hijira an koma Madina, akwai Sa'ad bin Mu'azin shugaban Ausu, abokinsa ne, ya zo maka zai yi umara a wannan lokacin. Saboda haka ya je gurinsa, suka fito da shi yana yin umara, suka haɗu da Abu Jahalin. Abu Jahalin yake ce masa, kai Abul Hakami, yake gaya wa shi Umayyah bin Khalaf, yanzu kun san cewa waɗannan su suka karɓi manzan, suka karɓi shugaba, suka karɓi abokan faɗa, kuma ka ba shi kariya har ya shigo maka yana amincinsa ya zo ya umara. To har abin da ya zama hayaniya. To daga nan ne shi Sa'ad bin Ma'adin sai yake cewa Abu Jahalin, in dai ka hana ni yin umara, ai kai ma kana wucewa ta Madina ka tafi fatauci can Sham, kai ma ku wallahi ba za ka daina wucewa. To sai shi Umayyah bin Khalaf yake ce masa, kai, kada ka daga muryarka akan Abul Hakami, yake ga Sa'ad bin Mu'azin. Sai Sa'ad bin Mu'azin ya kalli shi Umayyah bin Khalaf ya ce, gafara na, rabu da ni, ai na ji manzon Allah ya taɓa faɗa ya ce sahabbansa su ne za su kashe ka.
To daga nan Umayyatu sai ji tsoro. Da ya zo gida, Sa'ad bin Ma'azin bayan ya koma Madina, an fito Badar, sanda za a fita Badar, Umayyatu ya ce ya ga matarsa, kin ji abin da abokina dan Madinan nan ya faɗa? Ya ce ya ji shugaba ya ce su ne ajalinsa. To da aka zo fita Badar sai ya ce shi ba zai fita ba. Abu Jahalin ya je dinga lallamansa, ha ba kai matsoraci ne wallahi, za ka ce ba za ka fita ba, idan ka fita kuma waye, in baka fita ba waye zai fita? Yake nan sai ya samu wata godiyarsa mai gudu, ya ce ya shishirya da ya ce dama abin da yake so ya niyya ko da an fita an je da baya da baya shi kenan sai ya dawo. To shi ma ashe jahannama ce take kiransa, saboda haka dole dai shi ma ya zo aka fita tare da shi. Saboda haka an je filin, an je yaƙi, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan arish da suka sanya masa, ya dinga addu'a yana Allahumma ine ya Ubangiji, ine maka bagiya alƙawarin da kai mun, alƙawarin da kai mun ya Ubangiji, alƙawarin da kai mun. Har sai na baka dinga cewa ya Rasulullah, ba Ubangiji ya ma alƙawari ba, ba Ubangiji ya ma alƙawari ba. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa, an ce har mayafinsa yana sakkowa, yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. To anan ne sai aga shugaba ya fito daga cikin wannan arish yana cewa sai yuzamul jam'u wa yulluna dubur, sai yuzamul jam'u wa yulluna dubur. Sanda wannan aya ta sauka a Maka, an ce su sahabbai ma ba su san me ake nufi da ma'anarta ba, sai a Badar da suka ji manzo Allah ya fito yana karanta sai yuzamul jam'u wa yulluna dubur. To daga nan sai suka san cewa ashe ga ma'ana ita wannan ayar. Saboda haka aka zo aka yi safu na mayaka. To akwai Ansarawa mutan Madina, su ba san Abu Jahalin ba, su dai suna ji ana cewa Abu Jahalin yi akwai iyayya ga janibin shugaba alaihi salatu wassalam, ban san shi ba. Saboda haka an zo an yi sahu, akwai Abdurrahman bin Auf yana cikin sahu, sai ga wasu 'yan sarawa a gefensa ƙwaya biyu, wasu yara 'ya'yan Afara'u su Mu'awuzu ko, sai ɗaya taɓa sai ce ya ammi, nuna mun Abu Jahalin. Sai Abdurrahman Afi sai ɗaya ma ya taɓo shi ya ce ammi, nuna mun Abu Jahalin. Sai ce wannan wai me za ku masa ne? Sai yake cewa ni sai na dinga ganin ya za 'yan yara a kusa da ni, na so in ga gwarzaye a dama na. Ashe wayannan matasan nan malam manyan gwaraza ne. To ana cikin wannan sahu ɗin nan yake da sai daga cikin su kafiran sai Utubatu ya fito, Utubatu bin Rabi'a, sai Shebatu ya fito dan uwansa, shi Utubatu baban Hindu, sai kuma Walidu dan Utubatu shi ma ya fito. Duk yan gida ɗaya ne malam. Yawwa, Banu Abdushamsin kuma duk suka fito. Suna fitowa sai wasu su dai wa'annan matasan nan na Madina sai suka zara takobi malam, suna kan ƙarfin imani sai suka yi kansu. Su da suka ce su waya wa'annan kuma koma da Allah, mu ba ku muke nufi ba, ‘'yan uwanmu muke so su fito mana, ‘'yan uwanmu muke buƙata. Su ne mutanen Makka. To an ce to a nan ne wani adalci na manzan Allah da ya tashi sai ya fito da ‘'yan uwansa na jini wanda suka kusanci da shi. Wannan shi ake gaya wa jagorori da wanda suka masu mulki da kuma duk inda wani jagora yake, ai koyi da shugaba a nan. Kaga halaka ce, amma manzo Allah sai tura jikinsa. Wannan shi ake so, kada ya zamo kai jagora kana zaune abu ne mai wahala mai mashakka sai ka tura can wasu, idan kuma abu ne na daɗi na shagali sai ka kirawo naka jikinka sai ka tura su. Wannan ba a haka. Kaga a nan ai halaka ce, yaƙi ne. Manzo Allah sai tura jikinsa, sai ya taso Sayyidina Hamza, baffan annabi ne, sai ya taso Sayyidina Ali, ɗan Abu Ɗalibi ne, ɗan baffan annabi ne. Manzo Allah sai ya taso Ubaidatu bin al-Haris, Harisu shine babban ɗan Abdul Muttalibi, sai ya taso ɗansa Ubaidatu, sai suka taso. Saboda haka shi Sayyidina Hamza sai kan Shaibatu ammin Hindu, kankace me wannan fakana ka amsa zahibi, Sai ya zama babu shi, kawai ya tura shi lahira. Kasan Sayyidina Hamza gwarzo zakin Allah kenan. Shi kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi kan Utubatu, yayi kan Walidu dan Utuba, kankace shi ma wannan ya shaƙe shi lahira. To sai shi Utubatu suka dinga bugawa da shi da Ubaidatu bin al-Haris. To a nan ne sai ya zama ya saru Ubaidatu a agararsa, ba agara ba, jijiyarsa ta bayan cinyarsa ta baya, wannan jijiyar na kasan mahaɗa ce, sai jini ya kece dinga zuba. To da sai da na Ali sai na Hamza sai suka yi kan shi Utubatun, su ma sai suka gama da shi, suka sheƙa shi lahira. Aka ɗauki shi Ubaidatu aka zo da shi wannan inda manzan Allah yake zaune, ya sanya jikinsa an ce a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba yana cewa shi zai masa shaida. Wannan ya ji daɗinsa. To daga nan ne fa yaƙi ya hautsi ne. To su wa'annan samarin nan ƙwaya biyu, 'ya'yan Afara'u da suke kusa da Abdurrahman bin Aufin, suna ammi, ka san saboda duk wani babba suna ce masa ammi, babba wai ina Abu Jahalin? Sai ya ce gashi can, shi kuma ya sa gwalagwalai, ya sa kaya na alfarma, yana takama. Yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, ya ce da suka yi tsalle kansa wa'annan samarin guda biyu, ya ce kai ka ce shaho ne ya ga nama zai ɗauka, kankace mai wannan sai ga sun yi kan Abu Jahalin, sun turmushe shi mala, sun yadda shi a ƙasa, ya fashi gijiba a ƙasa. Saboda haka yana faɗuwa suka yi kansa da sara, ya zama ya kasa shurawa, amma kuma da ragowar numfashi bai mutu ba. Saboda taurin kai sai ya dinga cewa ina ma dai ba wa'annan leburorin ne suka kashe shi ba. Kun san soya leburori wai mutanen Madina. Hal a amadu min rajulin qatalahu qaumuhu, akwai wani mutum mafi girma kamar wannan da yake kwancen wanda mutanen suka kashe shi? Akwai mutum mafi girma wai kamar shi? Zai fa mutu yana jin ƙanshin jahannama, amma abin da yake faɗa kenan, akwai wani mafi girma kamar wannan? Saboda haka yaƙi ya wantsa ne sai da na Hamza kawai zubar da kafirai suke. A nan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam mutum zai ɗauko tsumagiya, in ya ba mazala riƙe tsumagiyar, aka girgiza ta aka ba sai ta zama takobi. Shi kuma Umayyatu bin Halfin an san shi ne daman wanda ya dinga gana wa Bila azaba tun a Maka. To tun da aka zo yaƙi, yaƙi ya turnike, shi Bila ba wanda yake nema in ba Umayyatu ba. Yana cewa in daga Umayyatu ko ni ko shi. Can sai ya gano Umayyatu. Umayyatu shi kuma daman mutum ne jibgege katon mutum. Bila da ya gan shi bi shi da mashi kwatacaf kwatacaf kwatacaf. To wani lamari na Allah, yawancin wannan yaƙin a jini ‘yan uwa da ‘yan uwa ne suka haɗu, dan akwai Abbas a ciki, akwai ‘yan uwan Sayyidina Ali a ciki, ‘yan uwa da ‘yan uwa aka haɗu, abokai da abokai ne. To shi Umayyatu tun a Maka Abdurrahman bin Aufin abokinsa ne, amininsa ne. Akwai ma da zai hijira ma, akwai abubuwa ma da ya bashi na ajiya na amana, ya ba Umayyata ya ce ya ajiye masa. Shi gashi na Allah, waliyin Allah, sahabi, shi kuma wancan kafiri, amma kuma akwai aminci tsakaninsu. Saboda haka da aka zo, shi kasan mutum mutum ne, da aka zo ana yaƙin, shi Bila ya bi Umayyatu, sai na Abdurrahman bin Aufin shi kuma da ya ga Umayyatu, sai Umayyatu ya dinga neman kariya da Abdurrahmanu. Saboda haka sai shi sai na Abdurrahman bin Aufin ya dinga kare haka Umayyatu, Umayya, shi kuma Bila yana bin sa. Can dai Umayya da ya ga ba makawa sai ya mutu, akwai ɗansa, sai ya ɗauki ɗansa ya wurga wa Bila, wai ko Bila zai kashe ɗansa ya ƙyale shi. Yana wurga wa Bila, Bila sheke shi lahira, ya kashe shi. Bai haƙura ba, ya bi dai Umayyatu. To an ce Umayyatu yana gudu yana gudu sai ya faɗi. Da ya faɗi, sai na Abdurrahman bin Aufin sai ji shi kuma ya kifa a kansa, ya faɗa a kansa. Bila ta ƙarƙashin Abdurrahman bin Aufin ya dinga zura takobi yana kai suka, sai da ya kashe Umayyatu. Shine wanda da aka kashe shi, in an ja hannun sai hannun ya tsinke, in an ja kafar ragogogo naman kankace mai wannan ya riɓe saboda kafirci. Can kuma Shi kuma Bila, shi kuma Abu Jahalin yana nan, waɗannan Ansara sun yadda shi, yana cikin wannan alfaharin nasa. Gashi zai mutu yana cikin wannan alfaharin nasa. Sai da aka tura Abdullahi bin Mas'ud ya je ya gan shi, ya yanko kansa kan aduwan layi. To haka aka yi wannan yaƙin, sai da aka kashe kafarai ‘yan Maka ƙwaya kusan 70, kuma aka kama kusan mutum 70 wanda suka su ne bursunoni na yaƙi. A guje kafaran Maka suka dawo Maka da gudu, da sun to suna alfahari suna takama, amma da gudu suka dawo. Irin gudun nan da ake cewa gudun menene fa, haka suka dawo da gudu. Aka dawo Maka a guje, kowanne ya ga tashin hankali, sun haɗu da Annabi mala. Ga mala'iku kuma Allah da ya sauko da su mala, suna yaƙi tare da manzan Allah, duk da cewa ƙarfin annaba ai yafi na mala'iku, shi shi kaɗai ai sai ya gama da su. To dan dai su mala'ikun hadiman manzan Allah ne, kamar yadda ya zo ya tabbata a cikin hadisi. Kaga Jibril ya zo gurin manzan Allah yake cewa, ya kuke lissafa wanda suka halarci Badar a cikin ku? Allah yake cewa min afdalul muslimina, duk musulman duniya in dai wanda ya halarci Badar ne to dan Badar ya fi ka. Jibril ya ce kazalika man shahida Badar minal mala'ikati, mu ma duk wanda ya halarci Badar a cikin mala'iku, duk mala'ikun Allah babu wanda ya fi shi. Saboda me? Saboda sun hidima ga manzon Allah. To aka yi wannan yaƙin, aka karkashe kafirai daga cikin sahabbai, aka samu mutum 14 suka yi shahada, wanda alhamdulillah kabarinsu makwancinsu yana nan a cikin filin Badar ɗin. Mun je tare da shehi har wajen, mun je mun ziyarce su, mun ziyarci wadan. Na taɓa faɗa, Shehu da ya je wajen, ban taɓa ganin Shehu yana kuka irin lokacin da ya je gurin da aka yi Badar ba. Shehu ya dinga kuka, ya dinga zubar da hawaye, ba ta babi na karama ma har Shehu ya dinga nuna inda aka kakkashe gura, ya ce kaga can wajen, a can aka kashewa ne, can wajen a can aka kashewa ne, can wajen sahabi ne ya tsaye a can ta kasan bayan Allah, Allah ya haskaka musu. To haka aka yi wannan yaƙi, kafirai suka juya, kuma aka to da waɗannan bursunoni na yaƙi. Aka zo kuma duk kowa kuma ya san abin da ya faru daga baya. Aka zo kuma aka yi shawara yadda za a yi da su. Yawwa, wanda sai na Umar ya ba da shawara yake duk akan hanya akwai su Uqubatu, shi ma kamo shi aka yi, da irin su Nadr dan Harisi, wanda zai je iso jaridu a can ƙasar Hira, ya zo maka yana karantawa, wai shi ma Alƙur'ani yake karantawa, ai ta sheƙe dariya, kuma a kashe shi a hanya. Su Uqubatu, wannan la'anannan Allah Uqubatu dan Abu Ma'aidin, shi ma a kashe shi. To al'adar shugaba sallallahu alaihi wasallam, in dai aka yaƙi a waje, ana tsayawa a wajen ai kwana 3 a waje. To shi ma Badar sai da aka kwana 3 a wajen. Daga nan shugaba sai umarni da a haƙa wannan rijiya ta Kalibu Badarin. Aka haƙa ta, aka ibu mushan kafare ƙwaya, ina zaton 24 ne. Aka zo aka tura su a cikin wannan tsohuwar rijiyar, su Abu Jahalin, su wane ne, duk aka tura su a ciki, ƙwaya 24 ne, aka binne su. Bayan an rufe su, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan inda aka binne su, ya dinga kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya. Ya wane ɗan wane, ya kira su Abu Jahalin, ya wane ɗan wane, su Utubatu da su Shaibatu, maza Allah ya dinga kiransu. Har sai na Umar yake cewa, ya Rasulallah, ka dinga kiran mutanen da mushe ne, babu rai gare su? Ya ce ma antum bi asma'i lima aqulu lahum aw kama qala. Yace ai ku ba ku fi su jin abin da nake ga musu ba, suna jin abin da nake faɗa. Yawa, to haka aka yi, haka aka yi, kuma Allah ya halakar da wayannan kafirai. To wannan ita ce wannan ranar da aka yi wannan abun. Don haka muna tawassuli da wannan rana, muna tawassuli da su wayannan sahabbai, kamar yadda Imam Bukhari in ka duba sahihinsa ya kawo shashin sunayen wanda suka halarci Badar, wanda a farko sai ya ce sai da na Muhammadu Rasulullahi shine shugaban, sai da na Abubakar, sai na Umar, sai da na Usmanu. Shi sai na Usmanu bai halarci Badar ba, amma in ana zance an Badar sai an sa shi. Akwai sahabbai kamar ƙwaya bakwai ko takwas wanda ba su halarta ba, amma ana sa su. Akwai sai na Usmanu, saboda ya tsaya yana jinyar yar manzon Allah sai da Ruqayya. To amma manzon Allah sai da ya ɗauki takobi yayi sara, ya ce hazihi yadu Usmana. Wannan ai yafi ma ya je yaƙin ko?
Manzo Allah ya nuna hannunsa ya ce wannan hannun na Sayyidina Usmani ne. Ya ce hadihi yadu Usmana, haka manzo Allah ya sara ya ce wannan na Usmani ne sallallahu alaihi wasallama. Mu ma Allah ba mu irin wannan anna ibance mu. Shine za ga yawanci sufaye za ga sai ga sun yi salati, sai ga sun roƙi Allah, sai su ce Allah mun gajiya ga barin yi ma salati, muna so hadarar annabinka ta na'ibance mu gurin yin salati ga ita hadarar. Irin yadda abin da aka sai na Usmana aka yi abu, hadara ta yi abu, aka ce wannan sai na Usmana aka yi wa. Za ka ga sufaye kasan ba da ya san lamarin shugaba, Allah ya buɗa musu irin sufaye da yalwar rahamar Allah. To mu ma Allah ya sanya ba mu halarci Badar ba, amma Allah ya sanya mu cikin su. Ai fadlillahi ne, Allah ya sanya mu cikin ahal Badar. Abaka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma sai na Ali bin Abi Talib, ga shi sai na Hamza, yawwa da sauransu dai. Allah ya ƙara musu yadda, kuma Allah ba mu albarkacinsu, albarkar sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, bismillah. Fatiha da salatul fati. Assalamu alaikum.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله.
Me yasa ka